Sojojin juyin juya hali na ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, sun ɗau alhakin kashe sojojin ƙasar Amerika da dama harin da suka kai yau a Al-Azraq, sansanin soja na Al-Azraq Air Base da ke Jordan, inda suka ce sojojin ƙasar Amerika sun mutu da dama, saura sun jikkata. Sannan kuma sun ce sun yi sanadiyyar rushe jirage wanda suka fi kowane jirgi tsada, wanda ake kiransu F-35 fighter jet, wanda kowane jirgi ƙwaya ɗaya ya kai 100 million US dollars. Sun ce sun yi sanadiyyar rusa shi a wannan sansanin sojan. Sannan kuma harin da suka kai shekaran jiya ya yi sanadiyyar rusa abubuwa da yawa. Daga ciki akwai A-10 fighter jet, akwai F-15 fighter jet, wanda sabbin fighter jet ne, wato jiragen yaƙi ne wanda aka kawo su ba a jima da kawo su ba, saboda ana so a yi amfani da su a operations, wato ana so a yi amfani da su wurin kai hari ƙasan Iran. Ina Iran ba ta yi wata wata ba, saboda ta samu intelligence report cewa ƙasan Amerika ta turo sabbin jirage A-10 da kuma F-15, ba ta yi maza maza ba wurin kai hari. Wato IRGC sun ce wannan sansanin sojan Jordan ɗin shine wanda ya fi kowane girma a West Asia, wato Muwaffaq Salti Air Base da kuma Al-Azraq Air Base, wato sansanin sojan Al-Azraq. Suka ce shi ne wanda ya fi kowanne. Suka ce daga yanzu ba za su ba su dama ba su sha iska. Suka ce kowane sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Gulf Cooperation Council, wato ƙasashen Larabawa, za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun rusa shi, ba wanda yake existing, ba wanda yake amfani. Suka ce za su rusa shi. Idan ku iya tunawa, ai a jiya ko shekaran jiya sun kai hari a airbase, wato sansanin sojan Amerika da ke Egypt, inda suka yi sanadiyan rusa gas station inda ya kama da wuta a ƙasan Egypt. Sojojin IRGC sun ce ba za su taɓa ba su dama ba, saboda shi Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya riga da ya yi magana, ya ce tattauna da ƙasar Amerika bai da wani amfani kuma bai da muhimmanci, har ya kira shi is worthless. Ya ce ko da kun tattauna da su, za su ci amana, mutane ne wanda ba su da amana. Tattaunawan ba wani abu bane, ba sa yi can zuwa zuciyarsu, tattaunawa ne suna amfani da shi saboda su yi sabon shiri ne. To yanzu mun gane su, ba za mu ƙara zama da su a tattauna ba, saboda tattaunawa da su baya fidda wani ɗa mai ido kuma bai da wani muhimmanci. Don haka za mu tattauna ne da su a filin yaƙi, kuma tattaunawan nan nasararmu ne zai nuna mana cewa lallai wayannan mutanen ba za su kai mana hari ba, za su zauna. Amma in ba haka ba, wayannan mutanen ba za su daina kai musu hari ba. So Supreme Leader ya ba da umarnin cewa ba za a yi tattaunawa ba tsakanin ƙasar Amerika. Shi yasa Donald Trump yake maganar cewa suna tattaunawa da Amerika, suna tattaunawa da Amerika. Sannan kuma foreign ministry na ƙasar Iran, Ismail Baghaei, ya ce ba sa tattaunawa da ƙasar Amerika, ƙarya ne kawai, ba gaskiyar lamari. Supreme Leader ya riga da ya ba da umarni, ya ce ba tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amerika, saboda Amerika sun karya alkawari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. Don haka ba za su ƙara zama da su ba. Allah sa mu dace.